Saboda haka abin da yake akan al'umma shine, to lokacin da mulki zai dawo arewa, ba wani abu ba ne, shekara 4 kamar walƙiya take, kamar walƙiya. A fara tunanin a yi breeding mutanen kamar biyu ko uku ko huɗu ko biyar har shida, domin Umar bin Khattab da ajali ya zo mishi ya fitar da mutane shida, ya ce duk wanda kuka samu a cikin shidan nan fa ni'imma, alheri ne, duk wanda kuka samu. To mu samu mutane shida 'yan siyasa wanda an san su da jajircewa da son gaskiya da gina ƙasa da kula da talaka. Me yasa kula da talaka ya zama addini? Ba wai dan ana son talaka ba, domin in son talaka ne, zan yi rantse muku da Allah, talakan ma bai son talaka. Ko yana so? Talakan ma bai son talaka, amma son shi kuma addini ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Arzikin da Allah ke bayarwa da nasarar da Allah ke bayarwa domin talaka ne. Kun gane? Son shi addini ne. Hubbul masakin. Kana son shi, yana son ka, ko bai son ka, kai ka so shi. Kuma ka mai aikin, in ka mai aiki kuma taimakon waye ne? Taimakon kai ka ne. To saboda haka mu samu shugabanni masu son talaka, masu jinkan talaka, masu son addini, masu gaskiya. Ku kalli Iran yanzu, abin da ke faɗa shugabanninsu, shugabansu nan da suka kashe yanzu nan, wata Iranian take magana, ba sa mamakin ma wai an kashe shi, domin tun wancan karo suke cewa za su kashe shi, kuma bai je shige ya ɓoye ba. Ya ce a'a, ba zan shige in ɓoye ba, in mutanen Iran su ba za su shige su ɓoye ba. Amma yanzu abin da ya fito cewa ya yi imani abin da zai tsare revolution na musuluncin su, kabilanci ba zai shigo ba, shine cewa in an kashe shi, Isra'il ko Amerika ta kashe shi, zai ƙara haɗa kan Iraniyawa akan taimakon daula ta musulunci. Mutum ya ba da ran shi don musulunci, kai kana can daga shinkafa sai kaza, kai wani salafi. Salafin me? Kuma duk manyan da ake kashewa sai kaga ɗan gidan shi ko cikin imara wanda ke ta haya ko wani abu, manyan su fa, domin malamai ne ko harakiyu masu addini ɗan gefen su. Shi yasa in ya sake dawowa, kun gane, in guguwa ta sake dawo arewa, mu zaɓi mutane wanda suka san addini, tsayayyu, ba kuma masu nema ba. In mutum na neman mulki, kar ku bashi, domin yana jin daɗin nashwa na mulki, yana son mutane, yana umarninsu. Da suka yi me suka yi Qudus Day, ji shugabannin nasu cikin jama'a, ko ba wani kariya, ba wani abubuwa, ga sunan simple, ga zuhud, ga kuma tadhiya, abun nan da yake ya imani da shi. To sai mun dawo haka level. Kun ga Sardauna da aka kashe shi, account ɗin shi ko £10. Kaduna, Sardauna bai da plot a Kaduna, bai da gida a Kaduna, sai gidan gwamnati. Yana nufi ya fara a raba mene raba ya raba, ya fara a ce a gyara mai gida, shi ma ba zai sake zaɓe ba, zai koma a samo wani saurayi a sa gidan shi na raba. Shi ne kawai. Shagari bai da plot a Abuja, bai da plot a Kaduna, bai da plot a Sokoto, sai lokacin Babangida gina ma presidents gida, ya samu gida a Sokoto, sai gidansu na Shagari. Irin wayanda muke so. Shekara 6 da Shagari ya yi, kun taɓa ji ya je hutu kaza?
Ya je Miami, Bahamas. Ko kun taba je an kwashe shi Ramadan ya je umra? Ba Shagari fa ke magana ba, balle a kawo su Sardauna. Irin su ake so su ne. To amma wannan Shagarin nan wai shine su Buhari suka wa. Kun gane? Gulai Ughailima min Hausa suka bata mana su Buhari, su dukkan su wayannan da suka yi kofin nan. Maimakon su ƙara an sa su an kuma promoting din su aka yi fa don kishin arewa. Saboda haka Turawa ne kawai za su musu wahayi sai ku yi abin da suke so. To kafin guguwa ta dawo muna da shekara 4 ko 5 masu kyau. Mu fara tunanin mutane guda shida masu kyau bayan Allah da za su tsaya su yi wa mutane aiki. Kuma in lokacin Turawan nan ba su fita ba, su wa'annan su za su kore su. Ce ku tashi ba ma son ku. Kamar yadda na babu ne mai wahala ba, ba ku ganin daga Senegal, Mali, Niger ba sun kori Turawa ba? To shugaba ya kori Turawa. Mu yi mu'amala da su mu'amala mu mutane su mutane. Nahnu rijal wa hum rijal. Ba bayi ba. Saboda haka mu fara tunanin wayannan shugabanni. Kafin wannan muna da ma shugaban Islamic Affairs ko? Wancan shugaban siyasa ake magana. Domin shugaban siyasa ya fi kowa ƙarfi. Shine zai muna economic development, shine zai muna educational development, shi zai gyara muna health sector, shi zai gyara muna wurare da hanyoyinmu da duk shi zai yi mana. Ji lokacin Shagari irin low cost, low cost ɗin nan gidaje suka dinga yi low cost, low cost na suwaye? Na talakawa. Da kuma suna ƙoƙarin bunƙasa agriculture domin shi ne backbone na namu. Sannan suna ƙoƙarin yin Ajaokuta inda za mu rinƙa yin iron, ƙarfen nan ya zama da arha, saboda haka in mun zo gine-gine, mun zo ƙere-ƙere, duk sun ɗauko program. Su wannan da suka musu ku sun yi wani abu wannan haka. Saboda haka abin da za mu iya samun fa'ida a nan shine yanzu lokacin haɗin kan musulmi ne. Mu kuma Najeriya mu kula da kanmu, mu samu sautin da ke yi ma musulmi magana, yana representing interest ɗinmu, domin a rage duk wani cutarwa da za a yi ta ɓangaren gwamnati. Sannan kuma mu fara shiri cewa in mulki ya dawo arewa, maganan mu ɗaya, hankalin mu ɗaya, mu zaɓi shugabannin da za su ji tausayinmu, su muna maganin irin su almajirancin nan, su yi maganin talaucin nan. Su kun ga Yar'Adua da ni da malamai mun zauna da shi haka, ni da malamai Yar'Adua, Allah ji kanshi. Har na tambaye shi wata magana, har na ga tsika jikin wayansu ta tashi, irin ya za ka yi wannan magana. Tambayan shi ne na ce, an ce mana baka da lafiya, kuma muna tsoro kai ya zama plan ake yi cewa baka da lafiya, sannan kuma in an baka mulki ya zama kuma abun ya koma wurin wayanda muke tsoro. Sai ya ce mana gaskiya abin da ake faɗa na rashin lafiyan shi ba gaskiya ba ne. Abin da ya same shi cewa ya yi kidney transplant ƙarya ne. Ya je umra ne ya samu infection a kidney, aka yi ta mai treatment bai warke ba, sai aka ce mai da shi Germany, aka mai dialysis, ana dialysis ana ba shi very strong antibiotic har ya warke. Ya ce saboda haka ya warke, ya lafiyar shi kalau, alhamdulillah. Amma ya muna alkawali, ya ce insha Allah in ya samu mulkin nan, insha Allah, ya ce talauci sai ya zama abun labari a arewa.
Kuma abin da ya so ya yi, ya jawo teku har zuwa Lakwaja, domin duk mutanen da ba su da teku ba su ya shigo da kaya da arha, kayan za su yi tsada. Amma in jirgi zai taso daga China ya shigo har Lakwaja a saukar da shi, to zai rage mai, zai rage tsada. Ya muna wani alkawali. To sai wani ya ce, to a zai yi wa yayo da reka ne na siyasa bai da lafiya. La, domin da ya fara rashin lafiya aka kai Saudi Arabia, ya samu sauƙi ya dawo. Muka haɗu da shi, nike tambayin shi, to me ya faru? Sai ce wallahi kawai in yana zaune sai ji numfashin shi zai ɗauke. Kuma ya je Saudi Arabia, ce duk zuwan da yi ba abin da aka samu na magani banda ruwa, drip, normal saline. An bincike jini, an bincike, an yi x-ray, an ga komai nashi normal, ba wani abun rashin lafiya. Amma kuma haka haka sai ji numfashi zai ɗauke. Na muka yi addu'a, na rabu da shi. To daga baya kuma sai aka mai da shi, lokaci na cikin matsala ne kuma da mutanen Saudi, sai na ji sun kama shi. Na je an kawo shi asibiti kuma ya rasu. To sai bayan da ya rasu sai aka gane akwai wani magani in an sa maka a abinci za ka dinga samun irin wannan, a ɗebi jininka, domin har yanzu ba a yi maganin da zai iya test a gane wannan maganin a jininka ba. Da shi aka kashe Yasir Arafat, da shi kuma Rasha ta kashe wani ɗan taratsi da ke Ingila. Sai kawai daga baya sai muka gane, to mutumin nan poisoning ɗin shi suka yi. Shi yasa duk lokacin da ɗan arewa ya hau mulki sai sun nemi su halaka shi. Ko ku lura ba? Sai sun nemi su halaka shi. Saboda haka muna fata ya shahada shi ma. Abacha shi ma kun gani. Abacha tun ran da ya zo ya haɗu da Yasir Arafat, in Yasir Arafat ya fara kusantar Najeriya, wane mutane ne za su hankalin su tashi? Shine Mossad. Suna cikin ƙasar nan, suna cikin ƙasar nan, kuma suna cikin masallacin nan. Akwai ɗan Mossad dole. Kusantan Arafat da mata, to wannan death sentence kenan, a kashe shi, a yi poison ɗin shi. Qaddafi ba Abacha ya tarbe shi ba, shi ma to a kula a yi maganin shi, domin Libya da kuɗinta, Najeriya da kuɗinta da yawanta, in mun haɗa kai, ko dai Gaddafi yana da wuya, shi sai dai ya zama ra'is, ba zai ba yur'as. Ka gane matsalan? Sai dai shi a sama, king of kings, ba matsalar shi. To amma da kuɗin shi da abun nan, kuma Allah ji kanshi, kusan nan mala ya kawo mishi abun nan, motoci guda shida, ya ce ba a yi wa'azi ko? To shi ma American president ya ta ƙoƙarin samun Abacha ya ƙi, to shi ma aka kashe shi, poison. To Allah, Buhari da ya hau shi ma ya yi wani irin rashin lafiya ko? Wallahu alam ko menene. Dan na ji suna cewa kai wai sun ma aka mishi amai sihiri a wurin su ko? Ta ma zai shi ma poison ne.